Kuma faɗan ami ayoyin Alƙur'ani. Ana gudun kada abin ya dagule, a ɗauki wani lokaci hadisi ya ɗauka cewa aya ne, ko aya a ɗauka cewa hadisi. Gudun haka sai aka ce to a dakatar da rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda ba zai iya tantancewa ya bambance ba. Amma wanda zai iya tantancewa ya bambance yana da wannan dama. Wanda ke kuma shi ba zai tantancewa to ya tsaya akan Alƙur'ani kawai, banda rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce kuma a'a, ma'anar wannan zancen shine ba a so a rubuta Alƙur'ani da hadisi a takarda ɗaya, amma kowanne in za a rubuta shi a takarda daban-daban wannan ba laifi. Ko ma dai yaya ne, wannan sabanin yana da cikin sabanin da ya ƙare, domin sahabban manzon Allah sun rubuta hadisin manzon Allah, tabi'ai sun rubuta, ko ga malaman hadisi sun rubuta littafan hadisi, har ma yanzu hadisin ya koma littafan hadisi. Mutane sun kuma ba sa ma ruwaitan zancen manzon Allah a zamanin irin na yau da isnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna rawaita ne ta hanyar abin da suka karanta a littafi. Awwalu jami'il hadisi wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar, wa awwalul jami'i lil abwabi jama'atun fil asr wa ittirabi كابن جريج وهشيم مالك ومعمر ووالد المبارك. وأول الجامع في الاتصال على الصحيح فقط البخاري ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا لو نفى ولم يؤمه ولكن قلما عند ابن الآخر منه قد فاته. وفيه ما فيه لقول الجوفي أحفظ منه بشرى
ألف ألف.
In ji Imam Muslim. Ji ya waƙe zancen tarihin rubuta hadisan manzon Allah. Kun gane karatun? Saboda haka cikin abin da za mu iya dogaro da shi na cewa ana rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a zamanin manzon Allah, gashi mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uktubu li Abi Sha, rubuta masa abin da yake ba zai iya kiyaye wannan ba. Ashe da ba a rubutawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ce a rubuta ba. Babun la tuhtalabu mashiyatu ahadin bi ghairi idnin. Babu da za mu ji ba a tatsar akuyar wani ko dabbar wani ko saniyar wani ko raƙumin wani ba tare da izininsa ba. Menene hikimar shigo da wannan zancen a kitabun lugha? A taƙaice, wanda ya san yadda ake rayuwa a karkara, akwai wani abin da in ka ɗauka na wani ba zai damu ba, ba a ganin abun a matsayin sata, ba za a ce ka ɗauki kayan wani ba, saboda wani abu ne wanda kowa na taɓa na kowa. Misali, yanzu idan ka je karkara, dan ka zo wucewa mangoro ya faɗo, dan ka ɗauka ka sha, ko da mai shi yana kallon ka ba zai damu. Yana daga cikin ɗabi'a su ta da. Dan misali mutum ya je garkarka ya ɗan tatsi nonon akuyar ka ya sha, ba za ka ce sai ya nemi izini ba, saboda wani abu ne wanda kai ma kana yi, shi ma yana yi, kuma galibi na buƙatar lokacin ne, ba wai ya ɗiba ya je ya sayar ba. An fahimta? To an kawo wannan abun da saboda irin waɗannan ƙananan abubuwa da kowa na iya taɓa na kowa. To dan mutum ya sa ya ci karo da su, ya yi amfani da su, ba za a ce yanzu ya yi tsintuwa ba. Wanda ce mangon da tsinta shi ma dole sai ka ajiye shi, ka sanar da shi, sai ka yi shi da shekara guda. Ko kuma misali dabino ya tsinko ya faɗo, ko kanyar wani a gonar wani ta zubo, za ka ce sai ka nemi izininsa. Ko taɓo a gonar wani ya zubo, ko tsada a gonar wani ta zubo, ko gigi ko giginya, haka nan haka nan, me ya ce? An gane? To shine sai ya buga misali da wannan, da misali cewa ba ma cikin dangin abin da ake tsinta ba, hatta irin kayan taɓawa. Yanzu misali ko yin wata kama ka idan lokacin gero ya yi, dan ka ɗan kare tumu a gonar wani ka ɗan, na sani lokacin da muke gida, idan za a dawo, in ka ga wani tumu ko da a gonar makwabcinka ne, za ka yi zuwa ka ɗan ɗauki ɗaya biyu ka dawo da yara shi gida a matsayin cewa gashi nan, alhamdulillah, amfani ya fara nuna. Wani abin da ba.
Wanda zauna a zaman karkara, domin zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya fi kama da zaman karkara. Zama ne na daraja, akwai dattako, akwai sanin ya kamata. Ba za a gane haka ba sai in suna ko ɗaurin aure ya kama ka a ƙauye. In ƙauye na za ga in aka tashi duk kowa yana zuwa da kowa gaba da sai garin ya tsaya cak, me ana aure a gidan wani. Ba irin wannan datta wannan karamcin ne ya saka sai ga wani mai hali a unguwa ya haɗa yaran unguwa gaba ɗaya ya yi musu kaciya. Kuma mutane wanda ya zo tare da aka masa ɗansa kamar haka. Ni ina daga cikin wanda aka mun haka. Kawai babana ya zo ya ga an ce an mun kaciya ne, a kuma ɗauke ni daga gidanmu a kai mun, a kai ni wancan gidan. Cikin har zuwa gobe ina jin wannan gidan a matsayin gidan. Don ɗakin da aka mun kaciyar yanzu na sake gyara shi, na inganta shi, ya zama ɗaki irin na zamani. Ina alfahari da gidan gidanmu. Ko ba gidan namu ba ne?
Na'am.
Amma zamantakewa da irin na karkara. Shi ne ce muku ni ɗan ƙauye ne plus. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحلبن أحد ماشية امرئ بغير إذنه، أيحب أحدكم أن تؤتى مشربته فتكسر خزانته؟ ولا يكون بنا فينتقل طعامه، فإنما تخزن لهم قروء مواشيهم أطعمتهم، فلا يحلبن أحد ماشية أحد إلا بإذنه. A nan gurin al'aslu shine musamman ko a garin Makka da Madina da jama'a suka fara yawa, ko wasu abubuwan da an canja musu tsari ba irin da ba, ko ba haka ba? Wannan hadisin, in akwai lokaci, Malam Adamu, minti 2 ba zai yi ba, sai dai mu haɗa shi a cikin bayanin sati mai zuwa. Domin za mu zo mu ga nan an hana, amma akwai hadisan da suka ba da umarni a haka. Akwai kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gwada kamar haka. Domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, a hanyar su tafiya Madina, ba sai na Abubakar ya ga wani yaro na kiwo ba, ya ɗauki ɗan ƙwarya ba mai dabba, amma ya je ya ce wa yaron ya ɗan yarfe duk wata ƙura da wani ruwan da ke cikin wannan ƙwarya, ko ya kuma ce ya kaɗe hantsar ita akuyar, ya gurin abin ya zamto cikin tsafta, ya tatsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da izinin mai abun ba, kuma a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya sha. To shin wannan hadisin da ya hani, yaya za mu haɗa hancinsa da hadisin da muka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi masa? Kuma duk abin da aka yi a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana ba, shi ma wannan sunna ne. Ina ganin sai ya zama cewa shine matashiya na karatunmu a satin da zo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa